Ina kuke ma'abota sauraron labarai na? A yau na kawo muku cikakken tarihin Musulunci. Da farko ma tukun, menene Musulunci? Musulunci addini ne da Allah ya saukar shi ta hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ƙarni na 7 miladiyya. An kafa Musulunci a ƙasar Makka, sannan kuma ya yaɗu a duk faɗin duniya. Saboda haka ga cikakken tarihin Musulunci. An haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 570 miladiyya a cikin garin Makka, cikin ƙabilar Quraysh. Mahaifinsa kuwa Abdullahi ya rasu tun yana cikin mahaifiyarsa. Bayan haifuwarsa, mahaifiyarsa ta rayu da shi yana ɗan shekara 6. Sannan kakansa Abdulmutallib ya ɗauki renonsa. Bayan rasuwar Abdulmutallib, kawunsa Abu Ɗalib ya ci gaba da renonsa. A shekara ta 610 miladiyya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 40, Allah ya saukar masa da wahayi a cikin kogon Hira. Mala'ika Jibril ne ya zo masa da ayoyin farkon Alƙur'ani, Suratul Alaq. Annabi Muhammadu ya fara wa'azin Musulunci a cikin garin Makka, yana kiran mutane zuwa ga tauhidi da gaskiya. Sai dai kuma shugabannin Quraysh sun ƙi yarda da saƙonninsa, har suka fara tsananta masa da azabtar da duk wanda ya musulunta. Saboda tsananin wahala a Makka, Annabi Muhammadu da sauran musulmai suka yi hijira zuwa Madina, kuma wannan hijira ita ce ta zama ta farkon kalandar Musulunci a hijira. A Madina, Annabi Muhammadu ya kafa daular Musulunci, sannan kuma an kafa shari'a, an gina masallaci. Kuma a cikin garin Makka, musulmai sun zauna lafiya da Yahudawa da sauran ƙabilu. Sai dai kuma akwai yaƙe-yaƙe da suka faru tsakanin musulmai da kafirai, kamar yaƙin Badar, yaƙin Uhudu da yaƙin Khandaq. A ƙarshe dai, a shekara ta 630 miladiyya, Annabi Muhammadu da musulmai suka koma Makka bayan sulhun Hudaybiyya. A shekara ta 632 Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana da shekara 63. Ya bar Musulunci a matsayin addini cikakke kuma ya isar da saƙonnin Allah. Bayan rasuwar Annabi Muhammadu, sahabbai suka zaɓi kalifofi guda huɗu da suka jagoranci Musulunci: Abubakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, Usman bin Affan da Aliyu bin Abi Talib. Bayan kalifofi guda huɗu, Musulunci ya ci gaba da yaɗuwa ƙarƙashin daulolin Musulunci kamar Daular Umayyawa, Daular Abbasiyawa da kuma Daular Usmaniyya. Har izuwa yau dai Musulunci shine mafi girman addini a duniya. Sannan Musulunci yana da mabiya sama da miliyan 2, kuma yana ci gaba da tasiri a fannonin rayuwa kamar ilimi, kasuwanci, al'adu da siyasa. Muhimman abubuwan da suke da tasiri game da rayuwar musulmai. Na farko, tauhidi. Dole ne ka kasance mai tauhidi idan dai har kana musulmai, ka tsarkake Allah daga bauta. Na biyu, adalci. Musulunci addini ne da yake cike da kyautatawa da adalci. Sai na uku, juriya. Dole ne ka zamo mai haƙuri da juriya da tsayawa akan addininka. Tarihin Musulunci yana da darussa masu yawa daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam har izuwa yau, kuma yana ci gaba da yaɗuwa tare da kawo ci gaba a duniya. Wannan tarihi yana da muhimmanci don fahimtar ginshiƙin addini da yadda za a ci gaba da rayuwa bisa tafarki na gaskiya. Kar ku manta don Allah da danna mana subscribe da liking da share domin samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Mun gode.